Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Wasmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Wasmiti kashi na 13. Cikin tsoro da kiɗima ta fita a guje, babban falo ta nufa. Gaba ɗaya suna zaune, shigowar su kenan. Tana zuwa hannun Abba ta je ta kamo, cikin kasa magana sai nuna mai hanyar ɗakin ne na take. Cikin firgita Yusuf ya ce, "Maryam, ina biyayye na?" Ba magana sai komawa ta ta kamo hannun Yusuf ɗin tana ja. Da ƙyar ta samu ta iya buɗe baki ta ce, "Amma Yusuf, ya Ahmad zai bai tsaya ya ƙarasa jin zancen ta ba, ya nufi ɗakin a guje. Gaba ɗaya su ma suka rufa masa baya. Yana shiga ya hango shi kwance cikin galabaita. Yana ganin Yusuf ɗin ya miƙa mai hannu yana magana da ƙyar ya ce, "Biyayye na, zo gare ni, zo in ji ɗumin jikinka na ƙarshe." Da sauri ya ƙara sagun shi, tallafo shi yayi, ya rungume shi a ƙirjinsa. Cikin kiɗima ya ce, "Baba Bello, mu tafi asibiti." Ya yunƙuro zai tashi da shi kenan, ya yi magana da ɗan ƙarfi ya ce, "Biyayye, barni, barni a gida, barni na cika a ɗakin mahaifiyata a gaban idanta." Hannu ya miƙa wa Adamun da tuni yake ta sharar ƙwalla. Riƙe hannun juna suka cikin tsananin firgita. Shi kuma Yusuf rungume shi yayi da ƙarfin kamar mai tsoron kar a ƙwace mashi, kar a ƙwace shi. Kai kawai yake juyawa yana, "A'a, a'a, a'a, ba inda zaka tafi biyayye, ba inda zaka tafi biyayye, muna tare." Aisha ko riƙe da hannun shi ɗaya sai kuka take kamar ranta zai fita. Cikin ƙarfa hali ce, "Abba, ku gafarce ni." Ya kuma kallon Nene da ta fara zama mai dakushewar tunani ya ce, "Nene." Da sauri ta matso shi ya ce, "Shin ba ina gaya miki cewar Allah da ya baki ni ya fi ki so na ba, Nene? Ya nake ga alamar ƙare karaya idanki?" Da ƙarfi ta riko hannun shi ta ce, "Na yarda Ahmad, na san wanda ya bani kai ya fi ni son ka. To Nene, in ko haka ne, addu'a ku kawai nake so. Dan Allah kar ki bi ni da kuka." Ina ita kam ai Nene tuni ta fashe da kuka. A hankali ya juya kan shi gun Baba Bello, mahaifin shi kenan. Cikin murmushin ƙarfin hali ya ce, "Baba, babana, zan tafi na barka, ga Nene na, ka kula mini da ita." Hannun shi ya kuma riƙewa, "Baba, ka gafarce ni idan na taɓa yi ma wani laifin." Cikin ƙarfin hali Baba Bello ya ɗaga kan shi ya ce, "Ahmad, ba kai min komai ba, kuma ko da kai min na yafe maka duniya da lahira. Ahmad, Allah ya bada sa'an tafiya." Cikin sanyi ya kira Abba, "Abba na, kuka kake mini?" Ya tambaye shi. Kai Abban ya jinjina cikin kuka sosai ya ce, "A'a Ahmad, kaina nake yi wa kuka. Ahmad, kaina nake koka mawa." Da ƙyar ya ɗaga hannun shi ya goge ƙwallon da ke bin fuskar Abban yana murmushi. Cikin sanyi ya ce, "Abba, don Allah ina da tambayoyin da zan muku a yau ɗin nan, ku daure ku bani amsar ku." Kai ya gyaɗa ya ce, "Ina jin ka Ahmad, tambaye ni, matuƙar na sani to zan gaya maka." Cikin gajiyar zuciya ce, "Abba, me yasa kuka hana ni auren Aisha? Me yasa kuka ce aure ya haramta tsakaninmu? Abba, me yasa kuka haɗa ta da Yusuf bayan shi uwa ɗaya uba ɗaya suke da ita? Kuma yaushe aka ɗaura auren Aisha da Yusuf?" A hankali ya kamo hannun ya ce, "Waɗannan su ne tambayoyinka?" "Eh Abba." Cikin sanyi ce, "To Ahmad, zan amsa maka su kamar yadda ka buƙata. Da farko dai Aisha ‘yata ce, amma ba ta cikina ba." Cikin gaskiya da gaskiya ya nuna Dr. Umar Ardo ya ce, "Wannan shine mahaifin Aisha, mahaifiyarta kuma ita ce ƙanwata Khadija wacce ta rasu." Da sauri Adam ce, "Abba, me kake cewa?" "Eh, abin da dai ka ji na faɗa," ya bashi amsa. Cikin dimuwa ya ce, "Kenan Aisha ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya?" "Eh, sosai ma kuwa." Nan ya fara ba su amsoshin tambayar su. "Kamar yadda kuka sani, Khadija ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Dama a cikin mu shidda ne, maza huɗu mata biyu. A gurin mahaifiyarmu uku ne, Bello sai mahaifiyarmu uku ne, Bello sai ni Aliyu sai Khadija. Ita ma inna ‘'ya'yanta uku, maza biyu mace ɗaya. Ahmadu takwaran Ahmad kenan, sai Hamisu, sai Aisha. Khadija ƙanwata ita ce aka fara aurawa abokina Dr. Umar Ardo. Bayan sun yi aure Allah ya azurta su da namiji, shine Adam, sai Haidar. Kamar yadda kuka sani, ana tare kuka a nan tare kuka girma da shi da Adam.
Daga kan Haidar bata kuma haihuwa ba. Kamar yadda kuka sani, Khadija na mutukar ƙaunar Yusuf a ranta, shi yasa ta yi alkawari duk radda ta haifi ya mace to matar Yusuf ce, ta bashi duniya da lahira. Ku kuma bayan kun gama primary school ɗinki sai aka sa ku makaranta a Bauchi, inda kuka je kun sani sai hutu ke dawo da ku, hutun ma sai shekara shekara. Kuna JS1 Khadija ta samu cikin Aisha. Cikin ikon Rabbi ta goya cikin ta lafiya, ta haihu lafiya. Tana haihuwa ta kira mahaifinmu ta ce ta haihu kuma ta samu ya mace. Ta ce kuma yarinyar ɗan nan matar Yusuf ce, na bashi duniya da lahira. Bayan awa ɗaya da haihuwar jini ya yanke mata. A take kafin minti 30 ta ce gagarin kunan. A haka muka yi kuka muka haƙura. Bayan wata 2 aka ɗaura Dr. Umar Ardo gwaggonku Aisha tana zuwa da shekara da ta tafi da ta haifi Maryam, inda ita ma kuma ta ce ta ba Ahmad ita a matsayin mata. Dama a lokacin kuma da aka haifi Aisha ne ku ta haihu yaro ba rai tsakanin su sati 3, shi yasa sai ta karɓi Aisha ta shayar da ita. Ka ji dalilin da aure ya haramta tsakaninka da Aisha. Kun sha nono ɗaya, mahaifiyarka ce ta shayar da ita har tsawon shekara ɗaya da wata 6 kafin ta yaye ta. Batun ɗaura auren Aisha da Yusuf kuma, a lokacin kuna Indiya inda kuke haɗa digiri ɗinku na farko. A lokacin Aisha na da shekara 13, babba yaya ya yi wani irin ciwon da ya firgita mu gaba ɗaya muka karaya. To a nan ne yake ce mana batun ɗaurin auren Aisha da Yusuf a lokacin yasa aka ɗaura auren, a tunaninsa kar ya mutu bai haɗa auren ba, mu zo mu ki cika ma Khadija wasiyar da ta bashi. Tarin da ya sarkafe Yusuf Ahmad ne ya tsaida Abba daga labarin da ke basu. Da sauri Yusuf ya tallabo shi cikin azaba ga aman jini da yake ta kwarawa. Murya na rawa ya ce, "Yusuf, ka ji ko? Ka ji abin da nake gaya maka? Na tabbata su Abba ba za su haɗa haramtaccen aure ba." Cikin sanyi da daurewar numfashi ga wani zufa da yake ta keto mai, ya damƙo hannun Aisha ya kamo na Yusuf ya haɗa su wuri ɗaya. Ya tura hannun Aisha cikin na Yusuf ɗin da ƙyar cikin wahala da fisgar numfashi ya ce, "Biyayye, ga amanar da zan bar maka." Sai kuma tari ya ɗan ya sarƙe shi. Hannun shi Yusuf ya riƙe da ƙarfi ya kai kan ƙirjin shi. Tarin ya yi sosai kafin ya ɗan lafa. Gaba ɗaya jikin shi ya sake, idanunsa duk sun firfito, kan goshin shi sai zufa ke tsatsafowa. A take fuskarsa ta ɗauki sheƙi da ƙyalli. A wahalce ya ci gaba da cewa, "Ban sani ba Yusuf, ko zaka iya karɓar amana ta? Ban sani ba ko zaka iya riƙe mini amanar tawa. Ban sani ba ko zaka iya sa farin ciki a rayuwar Aisha." Yusuf kam tamkar icce ya zama a wurin, ya kasa ko da ƙifta idon shi, sai zuciyarsa da ke bugawa da ƙwalla da ke bin fuskarsa. A hankali ya ɗago hannun shi ya share hawayen da ke bin fuskar Yusuf ɗin. Ya kamo hannun Aisha ya jawo ta kanta ya ɗora daidai kan ƙahon zuciyar shi. Cikin rawan murya ce, "Aisha, ki ji bugun zuciyata da zan yi na ƙarshe a duniya. Ki ji lokacin da son ki a matsayin matar aure zai bar jikina. Ki ji lokacin da numfashi zai rabu da gangar jikina. A yau zaki gaskata cewar ke ce bugun zuciyata." Kanta ta ɗora kan ƙirjin shi ta saki kuka mai ban tausayi tana, "Ya Ahmad, ba za ka mutu ba, numfashi ba zai bar gangar jikinka ba. To ya zan yi? Dole zan tafi na barku." Hannun shi ya ɗago ya kalli inda Maryam ke durƙushe sai kuka take, jikinta duk bari yake yi. Cikin ƙarfin hali da kawaici da haƙuri da jarumta irin na Ahmad, ya miƙa mata hannu cikin sautin ƙarfafa mata zuciya ce, "Maryama zo, Maryama zo, Maryama zo, masoyiyata." Cikin kuka ta tsura mai ido tana kallon yadda yake fisgo numfashin, amma wai a hakan yake ƙoƙarin sa ta farin ciki. Hannu ta sa ta kamo nasa. Cikin sakin wani irin numfashi ya jawo ta ya ɗora kanta kan ɗaya gefen ƙirjin shi. A hankali ya ce, "Maryama tawa, kin zama ni, kin zama ni, na zama ke. Komai zan yi in babu ke ba zan ji daɗi ba. Maryama, kwantar da kanki a jikina in ji ɗumin jikinki na ƙarshe. Maryama, matso gare ni ki ga fitar raina." A take sai ga wani irin tari mai ƙarfi ya turnuƙe numfashin, ya fara fisga, in ya shaƙa baya fitarwa.
Da ƙarfi ya sa hannu ɗaya ya ƙara damƙe hannun Yusuf da Aisha da ya haɗa wuri ɗaya. Ya sa ɗaya hannun kuma ya damƙi hannun Adamu da tuni yake kuka kamar mace. Kuka sosai Maryamu da Aisha ke yi. Naine ko miƙewa ta cikin ɗimuwa kamar wacce hankali ya bar jikinta za ta fita. Da ƙarfin cikin taron ya ce, "Nene, ki yi haƙuri, za ki rabu da ni. Nene, ki kalli Rabi'u a madadina." Baba Bello ne ya matso shi cikin ƙarfin hali da jarumta irin ta maza, sai kai yake juyawa yana cije leɓe ya ce, "Ahmad, na yafe ma duniya da lahira. Ubangiji ya maka rahama, Allah ya sada ka da mala'ikun rahama." Ahmadu cikin cijewar voice ya rinka maimaita mai "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Cikin sanyi ya karɓi kalmar shahadar da mahaifin shi ke mai. Abba da yake rungume da shi kan shi akan cinyarsa, da ƙarfi ya rungume shi gami da runtse idon shi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali Yusuf ya ji hannun Ahmad ya saki nashi. Cikin zaro ido ya kalli fuskar ido cikin ido, suka yi murmushi. Ahmad ɗin ya yi cikin sanyi ya ce, "Biyayya, ga amana Aisha." Sai kuma ya ɗaura da kalmar shahada. Idon shi suka koma suka kafe, murmushin da ya yi yana kan fuskarsa. Dr. Umar Ardo ne ya rinka maimaita "Kullu nafsin za'iqatul maut." Nene da ke gefe cikin gigita ta ce, "Shikenan Ahmad, kai ma ka bi yan uwanka. Ahmad, na rabu da kai." Sai kuma ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Gaba ɗaya ɗakin ya ruɗe, hatta Abba kuka yake sosai rungume da gawar Ahmad ɗin. Adam kam tuni ya faɗa kan Yusuf cikin riƙe hannun shi yana yana "Shikenan Yusuf, Ahmad ya tafi ya bar mu. Yusuf, mun rasa Ahmad su. Shikenan, yanzu daga ni sai kai Yusuf. Ahmad ya tafi ya bar mu." Maryam kam da Aisha kankame gawar suka yi cikin firgici da rudani, suke kuka kamar ransu zai fita. Baba Bello ne da Dr. Umar Ardo su ne suka samu ɗan ƙarfin jikin miƙewa. Baba Bello kam ne ya kamo ya rungume, cikin rawar murya ce, "Haba Ruqayyatu, kar ki bi Ahmad da kuka mana. Shin baki ga rahmar da Allah ya mishi ba? Cikawa fa yayi da kalmar shahada. Allah sarki ne." Sai fafawa ta yi cikin sai fadawa ta yi jikin mijinta ta rinka kuka mai ban tausayi. Cikin kuka Abubakar ya riko hannun Maryam da Aisha da nufin ya ja su su fita. Da ƙarfi Maryam ta faɗa ƙirjin shi cikin kuka ta ce, "Ya Abubakar, da gaske ya Ahmad ya rasu? Na rasa ya Ahmad." Kai rinka juya mata yana zub da ƙwalla, ya ja ta suka fita. Ummi ce ta matso cikin kuka ta sa hannu ta rufe mai idanun shi. Su Usman da Rabi'u kam da Abdul dama tuni suka koma falo, suka kuka suke kamar yara. Ummi ce ta miƙe gami da kamo hannun Aisha ta da nufin su fita. Tana janta sai gani ta yi ta yiwu, sai fadawa kan Yusuf ta yi a some. Cikin firgita Ummi ta rinka kiranta tana jijjiga ta, amma ina. Gogo Aisha ce ta yi tunanin ɗebo ruwan ana ɗan shafa mata a fuska, amma ina, ko motsi ba ta yi ba. Ɗimuwa da firgici da tsoro mai matuƙar tsanani su suka sauka kan rayuwar Yusuf, inda ya zama tamkar ciwon mantuwa. Lallai kuka ma rahama ne. Shi kam Yusuf yau yake buƙatar kuka a rayuwarsa, kuma a yau kuka ya mai tsada. Zuciyarsa ta kasa tuno komai, kwakwalwarsa kuma gaba ɗaya ta tsaya ba ta aiki, kan shi da jikin shi duk jin su a juye suke. Ido kawai Yusuf ke bin su da shi, sai hannun shi da ya sa ya damƙi hannun Ahmad ɗin. Su Ummi yake kallo cikin zare idan fuskar Aisha ya bi da idan shi cikin yanayin rashin sanin abin da yake yi. Haidar ne ya zo ya cicciɓi Aisha ya yi ɗakin Ummi da ita kamar gawa. Yusuf kam yana zaune a gun riƙe da hannun gawar Dr. Umar, ya ja Abba aka fita da shi. Aka fita, ya ja Abba suka fita tare. Fuska Ahmad din ya zuba ido, sai ya juya kalli Adam da ke durƙushe a gefen shi yana ta kuka. Haka har zuwa tsawon wani lokaci. Allahu Akbar. Labarin rasuwar Ahmad ta kasance tamkar saukan aradu ne a zukatan 'yan uwa da abokan arziki. Labari ya zama tamkar saukan kankara ne a jikin mutane.
Kafin wani lokaci gida ya cika tab da 'yan uwa da makota da abokansu. Baba Ahmadu ne da Dr. Umar suka shigo ɗaukar gawar don a je a yi wa gawar wanka, a yi mata sutura, a kai ta makwancinta. Cikin tsoro Baba Ahmadu ya ɗago yana kallon yadda Dr. Umar ke ta yin ƙoƙarin cire hannun Ahmad cikin na Yusuf, amma Allah sarki rayuwa. Jan hannun Yusuf ɗin ne yake yana ƙoƙarin rabewa ana Ahmad ɗin, shi ko ma Yusuf sai damƙe hannun da ya yana mai zuba musu ido kamar zaucacce. A hankali Dr. Umar ya zauna kusa da shi, cikin tausasa murya shi ya ce, "Yusuf, saki hannun Ahmad, kaji? Sake shi. A yanzu ba wani gata ko alfarma da za mu mishi sama da mu kai shi cikin kabarin shi." Bai yi magana ba, bai kuma saki ba, sai zuciyarsa da ta rinka bugawa da ƙarfin da ƙarfi. Hannun nashi ya jawo ya dawowa kan gawar, yana ya sa yatsun shi ya rinka buɗe tafin hannu da Yusuf da ya damƙe. Shi kam Yusuf kallon shi kawai yake yi, so yake ya ji shi ma a mace ko zai ji wani abu a ran shi. Ji yake yi da ma haukacewa ya yi. A hankali zuciyarsa ta fara tuno mai abin da kalaman Baban Umar ke nufi. A take kuma sai jikin shi ya rinka karkarwa. A haka suka samu suka ɗauke gawa cikin kuka. Adam ya bi bayan su. Shi kamar Yusuf a wurin ya zauna kamar dasa shi aka yi. A can kuma aka yi wa gawar duk abin da ya kamata. Kafin ma gari ya waye an yi komai an gama. Washe gari da safe wannan labarin ya iski Anti Sa'adiya. Duk da mijinta ya ji da shi aka yi komai, amma ya rasa ta ina zai fara kawo mata wannan zancen. Sai da safen ya ce ta shirya su je gida su gaida su. A mota ta kalli mijinta cikin sanyi ta ce, "Abba, Abban Yumin." "Na'am," ya amsa mata cikin sanyi. Sai kuma ta yi shiru gami da dafa ƙirjinta. Hannun shi yasa ya kamo nata ya ce, "Kin kira ni kin kuma yi shiru." Kai ta ɗago ta kalle shi cikin rawan murya da alamar kuka za ta yi, ta ce, "Abban Yumin, zuciyata na tsinkewa, tsoro nake ji, ban san me yasa batun jiya nake jin faduwar gaba." A hankali ya jawo ta ya manna ta a jikin shi cikin fargaba ya ce, "Ki rinka addu'a, ki kuma kasance mai yarda da kaddara." Daidai nan ya fakin a farfajiyar gidan nasu. A hankali ta zama jikinta ta fito cikin tsoro da firgita, ta buɗe idonta da kyau, ganin gaba ɗaya harabar gidan a cike yake da mutane. A take kafarta ta fara rawa cikin tsoro, ta juya gare shi tana, "Abban Yumi, me ya faru? Me kake ɓoye min?" Hannun shi ta riƙe tana jijjigawa da ƙarfi tana, "Ka faɗa min ina Abba, ban gan shi a nan ba." Allah sarki, ita sam bata kai tunaninta kan kaninta ta rasa ba. Rabi'u da ke gefe ne ya yi saurin isowa gare ta. Durƙushewa ya yi a gabanta cikin kuka ya ce, "Anti Sa'adiya, ya Ahmad ya tafi, ya Ahmad ya tafi ya bar mu." Ido ta zaro cikin tsoro, sai kuma ta yi cikin gida. Kai tsaye ɗakin Nene ta nufa. Can ta hango Ummi, da sauri ta je gabanta ta faɗa cikin kukan ta ce, "Ummi, me nake ji? Ummi, me ya samu ɗan uwana? Wayyo Allah dan uwana, wayyo Nene na, wayyo ciki na. Ummi, shikenan na rasa ɗan uwana." Adam ne ya kamo hannunta cikin kuka ce, "Anti Sa'adiya, mun rasa Ahmad. Anti Sa'adiya, Ahmad ya tafi ya bar mu." Gaba ɗaya suka ruɗe falon kankace, gaba ɗaya suka ruɗe falon kankace. Ta tashi ita ma cikin kukan ta kamo hannun Sa'adiya ne da Adam ta yi cikin ɗaki da su. Suna shiga Sa'adiya ta hango Yusuf wanda tun jiyan bai tashi a wurin ba sai sallar asuba da ya tashi yayi da taimakon Haidar. Tana hango shi ga Nene a gefen shi tana riƙe da hannun shi tana faɗin, "Haba Yusuf, ka yi magana mana. Yusuf, ka tashi ka je gun bakin da suka zo yi maka gaisuwa. Haba Yusuf, fushi kake yi da yin Ubangiji ne? Shin ashe ba za ka rungumi kaddara ba? Yusuf, mu fa musulmai ne." Shi kam Yusuf ido ya zubawa Anti Sa'adiya, ita kuma gaban shi ta zo ta durƙusa ta kamo hannun shi ta kiba kanta kan cinyarsa, ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Tana kuka tana faɗin, "Yusuf, ya zamu yi? Allah shi ya bamu Ahmad kuma shi ya ɗauke shi. Dama kullum haka Ahmad ke gaya min, ai wanda ya bamu ni ya ga ya fi ku sona. Anti Sa'adiya, ki daina damuwa da halin da nake ciki." Ashe Ahmad duk maganganun da yake yin wasiya ce. A hankali ya ɗora nashi kan kafaɗarta, ya sa hannun shi ya riƙe nata, sai ya kuma kurkura mata ido yana jujjuya kai. A hankali ta ce, "Yusuf, ka yi min magana mana ko zan ji sanyi a raina. Dama kullum Ahmad ce man yake yi ko ya mutu kar na damu, ga ka ga Adam da Abubakar, duk abin da nake so za ku yi mini." Kai ta juya cikin kuka ta ce, "Ummi, ina Abba? Ummi, a wani hali Abba yake?"
Cikin dusashewar murya ta ce, "Sadiya, Abba tun a daren jiya ya tafi Abuja shi da Haidar, kuma yau ɗin nan za su wuce Indiya." A ɗan tsorace ta ce, "Ummi, Abba ne ba lafiya ko?" "Eh Sa'adiya, Abban ku baya cikin hayyacinsa, hawan jininsa ne ya tashi." Sai hawayen ke bin fuskarta. Adam ne ya kalle ta cikin sanyi ce, "Anti Sadiya, ko za ki zo ki je ɗakin Ummi ki zauna da su Maryam da Aisha da Amira? Suna can sai kuka suke yi, ba mai lallashin wani." Cikin sanyin jiki ta nufi ɗakin Ummin. Aisha, Maryam da Ayya, Maryam da Aisha suna zaune. Tun jiya da Aisha ta farfaɗo suke ta kuka. Abin tausayi, Aisha abin ya haɗu mata. Jiya ta san ba Ummi bace mahaifiyarta, kuma a jiya ta rasa ya Ahmad ɗinta, kuma a jiya ta san mahaifiyarta ta rasu a cikin haihuwarta. Ganin Sadiya sa ta faɗa jikinta ta yi ta wani irin sabon kuka. Ta rungume ta, nan suka yi ta kukansu. Da ƙyar dai suka samu suka tsagaita da kukan. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, amma kamun mi ban kwana, a gaskiya na episode ban taɓa karanta episode ɗin da ya jijjiga ni irin wannan ba. A yanda suka sha kukan nan, haka ni ma da sha kuka. Lallai marubuciyar nan ta yi namijin ƙoƙarin, don na san duk wanda ya karanta wannan wurin to dole ne zai yi kuka. To masu sauraro, yanda Ahmad ya cika da imani da kalmar shahada, Allah ya samu ma idan tamu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni Mama Hanifa nike muku ban kwana, nike cewa sai mun haɗu a shiri na gaba.